Akwai abubuwan da suke kamar a ƙarƙashin ƙasa wanda ba su fito sosai a matsayin haraji ba, amma suna cikin wato dabarun yadda za a mai da hankali akan amfani da kuɗin haraji fiye da cin bashi. Misali, kaga a cikin wannan tsare-tsare an fito da wasu tanade-tanade wanda za su sa kuɗaɗen da za a dinga samu na shiga ma gaba ɗaya zai zamana yana shiga aljihun hukumar tattara kuɗin shiga ne, ba hukumomin da suke ta wajensu ake samun kuɗin ba.
Masu kallon mu, barkanmu da yamma, barkanmu da kasancewa a wannan rana ta Laraba, 26 ga watan Nuwamba shekarar 2025, don mu cika muku alƙawarin da muka yi na ci gaba da kawo muku tattaunawa da Farfesa Kabiru Isa Ɗandago, malami a Jami'ar Bayero ta Kano da ke arewacin tarayyar Najeriya, wanda muke taɓin alli da shi akan abin da ya shafi dokar harajin nan da za ta fara aiki a ranar 1 ga watan Janairun shekarar 2026 da muke tunkara, wanda ko a wancan karo kun ji irin taza da tsifar da ya fara yi, wanda a wannan gaba za mu ɗora ne dangane da ƙarin hasken da ya yi mana akan abin da ya shafi nasarori da ma ƙalubalen da ake ganin wannan dokoki za su haifar, har ma da matsayar da aka cimma dangane da cacar bakin da aka yi a lokacin da dokar ta fito, kafin daga bisani Shugaba Bola Ahmad Tinubu ya sanya mata hannu. Ga dai Farfesa Kabiru Ɗandago da tattaunawar mu da shi ta wannan mako.
Shin ina nasarori da ƙalubalen da kake ganin aiwatar da wannan haraji za su haifar ga al'ummar Najeriya da ita kanta gwamnatin?
To kaga ƙalubale na farko dai shine aiwatar da doka. A fara ƙaddamar da fara amfani da ita, a tanade-tanade da aka yi wajen yadda za a gano abin da ya kamata wanda ya kamata ya biya haraji ya biya, abin da ya kamata ya biya a ɗaiɗaikun jama'a ko kuma a kamfaninnika. To idan ba a fahimci canje-canjen da aka yi ba da gyare-gyaren da aka yi ba, wasu za su iya yin ƙorafi cewa an zo ana sa musu haraji da yawa. Za a iya samun wannan matsalan. To shi yasa ake ta ƙoƙarin wannan advocacy ɗin, wato wayar da kan jama'a su san yadda dokokin nan suke da yadda za a gudanar da su. Na biyu kuma, su waɗannan abun nan tanaje-tanaje na harajin, akwai abubuwan da suke kamar a ƙarƙashin ƙasa wanda ba su fito sosai a matsayin haraji ba, amma suna cikin wato dabarun yadda za a mai da hankali akan amfani da kuɗin haraji fiye da cin bashi. Misali, kaga a cikin wannan tsare-tsare an fito da wasu tanade-tanade wanda za su sa kuɗaɗen da za a dinga samu na shiga ma gaba ɗaya zai zamana yana shiga aljihun hukumar tattara kuɗin shiga ne, ba hukumomin da suke ta wajensu ake samun kuɗin ba. Kaga akwai a tarayya, wanda jihohi ma ana sa ran za su yi haka, a tarayya akwai hukumomi wajen guda 63 wanda aka gano cewa duk hukumomi ne da suke samun kuɗin shiga mai matuƙar yawa. Amma idan ka leƙa asusun gwamnatin tarayya, sai ka ga kuɗin da yake shiga daga wannan hukumomin da wuya ya wuce kaso 30 ko 40% na abin da ake tattarawa ɗin. To an yi tanadi yanzu akan cewa maimakon su shugabannin waɗannan hukumomin ko hukumomin gaba ɗaya su dinga karɓan kuɗaɗe, to za su dinga yin aikinsu ne kawai na sa ƙa'idodi, bibiyan al'amura da kuma faɗakarwa akan yadda aikin nasu yake. Amma kuɗin da za a biya na amfana daga aikin nasu, to Federal Revenue Service ita ce za ta karɓa. Ita kuma idan ta karɓa, za a kai ne CBN, za a ba da takarda ne a biya.
Banki zuwa CBN. Kaga daga CBN kuma kuɗin zai tafi Federation Account. Zai shiga asusun gwamnati. To kaga wannan rariyan da da ake amfani da ita, in har wannan abin ya tabbata, an toshe ta. To kaga wannan tanadi ne wanda ba za ka ce directly ko kai tsaye yana da cikin wannan tanadi na haraji ba wanda za ka biya. Kamar custom misali da na ba da. Kaga ai duk kuɗaɗen da ake karɓa na shigo da kayayyaki daga waje, wanda ake kira custom duty, shi ma haraji ne. Ko kayan da ake fitar da su a je a siyar a waje, export duty, shi ma haraji ne. To ba a ce an canja rate ɗin ba, wato menene, 10% ne akan kaya ko 100% ne ko nawa ne, ba a ce an canja ba. Amma yadda ake karɓan kuɗin, to shine aka canja. Aka ce to wa'annan rate ɗin suna nan yadda suke, ko ma an canja kaɗan aka cancanja a cikin dokan. To amma idan kuɗin zai shigo, ku mutanen custom naku kawai ku yi aikin ku. Wannan kaya, yes, ya dole a biya custom duty na kaza tunda doka ta shimfiɗa. Wannan motoci ne za ka shigo da su, ana buƙatar a biya 50% na darajar wannan kayayyakin. To yanda za a bi, sai a baka takarda, wannan 50% za ka biya. To wannan 50% ɗin za ka biya ne ta hanyar Federal Revenue Service. Su kuma za su baka receipt ne. Kuɗin nan kuma ya tafi banki, daga banki ya tafi CBN, kaga shikenan. Ko kowa bai shiga aljihun kowa ba. To haka irin NPA ɗin nan, Nigerian Port Authority, haka irin su NNPC, irin mai da ɗanyen man fetur da ake sayarwa, in an samu mai an raba tsakanin gwamnati da kamfanin da ya taimaka wajen haƙo man fetur ɗin. To inda na gwamnati, su hukumomin wajen ba su da iko yanzu su ce za su karɓi kuɗin
a asusunsu.
Asusun su na NNPC, a'a. Sai dai kawai su ba da takarda ga abin da ya kamata a ce an biya. Ita kuma Federal Revenue Service ita ce za ta ba da receipt da kamfanin da zai biya kuɗin, kuma abin da zai biya ɗin ya tafi a asusun gwamnati. To in ka duba wannan cibiyoyin gwamnatin wajen 63, kowannen su maƙudan kuɗi yake samu. In wannan abin zai tabbata, ina mai tabbatar ma cewa za a kai halin da Najeriya ma za su daina cin bashi. Kuɗin shiganta kaɗai ya ishe ta ta yi abubuwan raya ƙasa, kuma a inganta tattalin arzikin ƙasa, 'yan ƙasa su samu moriya ta harkar ilimi, harkar lafiya da sauransu. To kaga wannan abu ne wanda yake ba za ka ce directly abu da ya kai tsaye ya shafi wai ƙarin haraji ba ne ko ragin haraji. Ƙoƙari ne kawai na a toshe rariyoyi da suka yi yawa inda kuɗaɗen gwamnati suke sararewa. Da gwamnatin tarayya da na jihohi da ƙananan hukumomi, dukkaninsu za su amfana. Saboda in an tara kuɗin nan na federation ne, of course akwai waɗanda suke na federal government ne. Amma na federation ɗin, su custom ɗin nan, su NNPC, su ina ne, duk na custom ne, har ma mineral resources. Tunda kaga yanzu muna da ministry na solid mineral resources. Nan ma kuɗi ake samu sosai, amma za ga kuɗin bai da yawa wanda yake shiga aljihun gwamnati, saboda yana sirarewa aljihun wasu jami'ai. To kaga in wannan abu ya tabbata, to muna sa ran cewa za a bunƙasa samun kuɗin shiga yadda za a kai matsayin da ma ba za Najeriya ba ta ringa cin bashi ba daga waje. Sannan kuma kaga wannan na ID card da aka ce za a yi, kowane ɗan ƙasa sai ya sami ID card na haraji.
Kamar wata shaida kenan.
Eh, wata shaida cewa kai taxpayer ne. To taxpayer ba wai sai lallai wanda ya biya harajin ba. In dai ka kai mizanin da zaka iya biyan tax, ya kamata ce kai taxpayer ne. Yayin da ka kai halin da zaka biya haraji, kowane iri ne, ka biya, ga katin ka kana da shi. Kuma in tafiya ta tafiya, kana neman abin da ake kira tax clearance certificate, zaka je wajen hukumar haraji a baka. Amma idan baka da abin da zaka biyan harajin, shikenan, ID card ɗinka yana nan tare da kai a matsayin taxpayer. Amma ba wani haraji da zaka yi, saboda kuɗinka da kake samu, misali yan albashinka gaba ɗaya a shekara, Taxable profit ɗin, income ɗinka bai wuce 800,000 naira ba, ba za ka biya haraji ba. Taxable income naka gaba ɗaya. Ba wai ana kuma wai gross income ɗinka, gross ɗin income ɗin naka zai iya kaiwa 1,200,000. Amma idan aka ciccire maka allowance da relief and allowance da ka cancanta, sai ya ga ba zai kai ma 800,000 ba. To kaga shi kenan ba biyan haraji akan, amma kana da ID card ɗinka. To kaga idan kowane ɗan ƙasa ya samu wannan, kuma dama sun ce wannan, an ce wannan ID card ɗin in baka da shi, banki ma ba za su yi su buɗe ma account ba.
Babbar magana.
Ka gane? In kuma kana da wani harkar cinikayya ne ko wani business ɗinku na media ɗin nan, ba za a ma rijista kai ba. An ba kuma ba ma rijista ba, za a ce illegally kake yi. Ko ɗan trader ka zo kana yi, in dai baka da wannan, to ba za a wannan trader ɗin naka a rijista ba. Na Corporate Affairs Commission ne ko na Ministry of Commerce. To kuma in wani damammaki sun samu da za a biyo 'yan ƙasa na kuɗi ne ko na wani gata ne za a yi, in dai baka da wannan ba za ka samu ba. To kaga wannan katin zai zama dole, kuma ba wai liability ba ne.
Kamar inda katin ɗan ƙasa yake yanzu.
Kamar yadda katin ɗan ƙasa yake yanzu, very good. Kaga kuma ba liability ba ne, ba wai yana nuna dan kana da wannan katin za a ta loda maka haraji ba, sai in ka kai munzalin da za ka biya harajin. To kaga shi kuma wannan yana da amfani da yawa. Kaga na farko dai kai wannan martaba ne a gare ka cewa kai taxpayer ne. Kawai ba za ka biya haraji ba ne saboda baka kuɗin da kake da shi Profit ne, income ne, commission ne, bai kai da za ka biya haraji ba.
bai kai ka biya.
In kuma ya kai za ka biya. Shikenan. To amma tunda kana da wani, ai an san da zamanka. Kuma an san da inda kake zaune, adireshin ka, ko kana da mata ko kana da 'ya'ya, duk wannan bayanan za a shina. To kaga zai taimaka wa ƙasa wajen yin census ma.
Ƙidaya ke.
Ƙidaya 'yan ƙasa zai iya taimakawa. Domin waɗanda ba za su kai muhallin da za su biya, da za su zama tax payers ɗin ba, da musu wannan katin, za ga wataƙila ba su wuce kaso 30% ba ko 40%. To idan ƙasa ta iya samun cikakken bayani akan 'ya'yanta maza da mata da ma kamfaninnika da suke cikin ƙasar, manya da ƙanana, kaso wajen 60, kaga kamar an gama census ne. Ragowar ba zai wahala ba. Ta hanyar waɗannan da suke da wannan card da nan da nan za a iya samo bayanai kuma akan ragowar 'yan ƙasa wanda su ba su da ID card ɗin. Kaga census ba zai mana wahala ba a Najeriya. Kuma rashin census shi yake kawo mana cikas. Domin duk wani budget da za a yi, za ka ga ana gina ne kawai kaman akan tubali akan dusa. Tunda ba a san yawan jama'a ba. Ka ce ka yi budget ilimi ka bashi kaza, to ilimin nan ka san ɗaliban primary school nawa ne, na secondary school nawa ne, wanda suke ne wanda suka cancanci su shiga secondary school wannan shekaran ka san nawa ne, wanda yake ba su samu ta higher institution ka san nawa ne, ka san gada wanda ba su da lafiya asibiti ka san nawa ne, kuma ɓangaren lafiyar ma ka san nawa ne a cutar kaza, nawa ne a cutar kaza, nawa ne maza, nawa ne mata. Kaga duk rashin wannan shi ke sawa budget baya tasiri a Najeriya. Shine kan gaba, akwai wasu abubuwan of course da yawa, amma rashin census ne wanda za a iya yin planning mai kyau, a yi targeting kuma waɗanda za su amfana sosai. To yana shi yasa budget ma zai zama kamar wani ritual kawai a Najeriya. To kaga wannan tsarin zai taimaka wajen kyautata harkar census a ƙasa. Sannan kuma zai taimaka wajen sa kishin ƙasa a zukatan 'yan ƙasa. Domin duk mai biyan haraji baka da wani hujja za ka ce ba mai kishin ƙasa ba ne. Ya tunda kuɗin nan yana shi ma yana buƙata. Amma ya yarda cewa ya rage wani abu ya bayar saboda doka ta nemi haka. Kuma ya yarda a kira shi tax payer. Kaga wannan zai taimaka. Na uku kuma, kaga duk ƙasashen da suka ci gaba, duk ƙasashe ne da suka dogara da haraji. Ba wai sun dogara da natural resources ba. To mu Allah ya hore mana natural resources ɗin. Kuma in aka zo aka samu 'yan ƙasa suka yarda cewa su ma tax payers ne, kaga riba goma da goma. Za mu iya kaiwa matsayin da ma mun fi su ci gaba idan tafiya ce tafiya haka. To waɗannan suna daga cikin muhimman abubuwa da nake ganin za su zama alheri sosai ga 'yan ƙasa idan suka yi nasara. A gane? Tunda baka da tabbas. Yanzu an zo maganar custom ɗin nan, su NNPC, su NPA, su Nigeria Inland Waterways, Da shauransu. An ce an hana su karɓan kuɗi. Wata hukuma ce ta karɓi kuɗin a sa asusun gwamnati. To baka san inda za su kuma za su ɓullo maka ba.
Ta bayan gida ba.
Ta bayan gida. Kuma kaga shi wannan duk dabarar da shi wannan shugaban ƙasan ya yi na sa irin mutane masu ƙwarewa sosai da kuma wanda ya tabbatar za su zama masu biyayya a gare shi. Duk da ya yi wannan ɗin, ko ya ne baka san dai da abubuwa za su birkice ba. In ka ga yadda wasu zaka ji suna ta surutai cewa ai duk wasu muhimman mukamai na kuɗi ya kawo 'yan ƙabilar siyasa. Ni sai in ga cewa wannan yana daga cikin dabarunsa na ganin cewa dai wannan maganar toshe rariyoyin nan ya yi tasiri. Domin kaga duk wanda zai ɗauki wannan mataki yana buƙatar loyalty. Tsantsan biyayya 100%. Biyayya da zaka ce 100% ne. Ka gane? To ka zo da abin nan harkar custom. Ka je ka kawo wani wanda ba ɗan ƙabilan ka ba ka sa. Baka da tabbas akan cewa zai tsaya 100% ya sa wannan tsarin ya yi kyau.
Kuma ya riƙe ma amana.
Ya riƙe maka amana. To kaga shi a gani irin wannan wanda mutane ne zai iya kiran su su yi magana ma da yaran su. Cewa fa ga abin da fa nake so ka dage ka tabbatar cewa wannan abu ya tabbata. Duk wanda kaga yana neman ya daɗa fito da wata rariya, a iya korarsa ma. A yi waje da shi. A kawo wanda zai dage a kan yadda wanda kuma zai riƙe, zai danna kwaɗayinsa don mu ga cewa mun yi nasara kan wannan al'amari. Ko abin nan Central Bank governor, ko chairman na Federal Revenue Service, ko da abin nan Minister of Finance, ko Accountant General, ko wane da kaga dai irin mutanen da ya san zai samu 100% loyalty. Kuma a tsarin gwamnati babban abin da kowane shugaba yake so shine wannan biyayya ɗin. Ita kuma biyayya idan bata kai 100% ba, bata shiga biyayya ba. Ko da 99% ne, za ga ina ragowar 1% ɗin fa. Kaga ragowar 1% ɗin za a iya cutar da kai akai. To kaga wannan da yayi ɗin, ni a nawa tunanin kaman wani dabara ne na ga cewa wannan tsarin nashi ya kyau sosai. Sannan kuma duk wanda ya sa ɗin za ga ai duk sun cancanta. Ba wanda aka sa a position na waɗannan position ɗin wanda za ka ce wannan bai cancanta ba, bai da ƙwarewa a kai, bai da masaniya a kai, ba zai iya jajircewa a kai, duk ya sa waɗanda suka cancanta. To ko a ya aka yi da mu so muke dai a ƙasa ta samu ci gaba. Ba wani maganar wai lalle sai wani ɗan ƙabila kaza ko kuma a rarraba abin nan a ce lalle sai musulmi ko kirista ko ne, a cancanta. Bayan cancanta kuma a sami biyayya. Don aka samu wannan sai ga abubuwa sun yi kyau. Sai ga kuma an samu ci gaban da ake buƙata. To waɗannan suna daga cikin abubuwan da nake ganin 'yan ƙasa za su sa rai cewa wannan tsarin haraji zai tasiri. Amma akwai kuma matsaloli da yawa. Kaga maganar harajin masu harkar karuwanci ɗin nan, kaga abu ne wanda na san zai ja cece kuce da yawa. Ce wanda suke harkar karuwanci su ma sai sun biya haraji. A mutane su kamar an halatta karuwanci. Even ko da yake dai dokar Najeriya ba ta hana ba. Commercial sex workers, babu wata dokar Najeriya da ta hana. Amma addini bai yadda ba. Kuma mafi duk kusan 99% na 'yan Najeriya ko dai musulmi ne ko Kirista. Kuma dukkaninsu addinin bai yarda da karuwanci ba. Bai yarda a mai da karuwanci sana'a ba. Kuma za a ga in kana maganar karuwanci ma za ka sa luwaɗi a ciki. Duk dai ai commercial work ne. To za ka ce services ne suke providing, kuma a ce doka ta yarda ma abin da suke samu a sa mashi haraji. To shikenan, in dai za su biya haraji, to za su iya ma buɗe kanti su rubuta sunan cewa so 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 sex worker company. Tunda suna biyan haraji. To kaga wannan zai ɗan janyo tarnaƙi a zamantakewar 'yan ƙasa. Sannan kuma da abubuwa dai wasu suna nan da yawa. Kaga kana son ka tambayi wata tambaya, amma dai akwai matsaloli, akwai kuma sa rai da ake da shi na samun ci gaba a sakamakon wannan dokoki da za a fara amfani da su.
To daman batun ƙalubalen nake so mu tsallako, alabashi shi ma sai ka Ɗan taɓa mana shi kafin dai mu shiga wancan gundarin sadarorin guda huɗu da kusan na iya cewa su za mu duba a cikin waɗannan makonni.
Ok, so to dai na fara maka maganan wancan matsayin ƙalubale da za a iya fuskanta. Sannan kuma kaga akwai ƙalubale na aiki tare tsakanin ita Federal Revenue Service da ragowar cibiyoyin samun kuɗi na ƙasa. Wannan ƙalubale ne babba.
Waɗancan hukumomin da ka lissafo
Ko kuma nan wani musamman maganar wannan toshe rariyoyin nan, yawancinsu hukumomin, shugabanninsu sun saba da karɓar kuɗi, manyan kuɗi kuma.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu a kai matsayin da za a ce sai dai kawai su dogara da albashinsu. To ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Muna fatan waɗanda abin ya shafa su kwantar da hankalinsu, su san cewa fa da su da mu malaman makaranta da muka yarda da albashinmu, in ma za mu samu wani abu sai ta hanyar ɗan consultancy da za a ɗan mana wani abu mun providing services. Su ma su haƙura, su yarda cewa su ma 'yan ƙasa ne, kawai su yi dai nema a ƙara musu albashi. Ko ya zo su zo su shiga struggle irin namu.
Amma facakar za ta yi
Mu haƙƙinmu muke nema, a ɗan kyautata mana mu ji daɗin aikinmu, mu kula da ɗalibanmu. Su ma kuma in wannan albashi ya musu kaɗan ne, su nema a ɗan ƙara musu, in za su ji daɗin aikin su, su samu a kuɗi, su sama wa ƙasa kuɗin shiga. Na biyu kuma tsakanin jihohi da tarayya. Kaga na ji cewa wasu jihohin sun fara yin nasu reform ɗin. Ya ko jihar Kano na ga suna ta ƙoƙarin su ma su yi nasu reform wanda zai dace da tsarin da aka taho da shi daga federation. Dama an taɓa yin kwamiti wanda ni ma ina cikin kwamitin, kuma aka yi wani ma dialogue wanda aka bani ne ya zama chairman na wannan dialogue ɗin. Mun ba da shawara a yi wannan. Ya kamata a ce Kano State Government ma a ce ta yi nata reform ɗin kan sources na revenue. Ko da bata kira shi tax reform ba, ta zama IGR reform, reform law ko reform program. To na ga sun yi kuma sun ɗan tattauna da some consultant. Ina ganin nan da ba da daɗewa ba za su fito da abin da aka ɗauka da za a yi amfani da su, yadda dai za a wanda ba za a dinga wani clash ba ko cin karo da tsarin na tarayya da na ƙananan hukumomi.
Ko samun saɓani.
Za su yi kuma a bunƙasa abin hanyoyin samun kuɗi na jiha, yadda jihar Kano za ta zama tana kan gaba-gaba wajen jihohi da suke dogaro da ƙafansu. Sannan kuma ƙananan hukumomin ma na jihohi ya kamata a fito musu da hanyoyinsu, yadda bayan ba su kuɗinsu na federation account, kuma a fito musu da hanyar da su ringa samun kuɗaɗen shiga wanda za su samu daga ƙananan hukumominsu. Saboda kaga rashin ƙananan hukumomin nan fa yana da shi ne kusan za ka ce ummul aba'isin insecurity da muke fama da shi.
Rashin cin gashin kansu kenan.
Eh?
Na rashin cin gashin kansu.
Na rashin cin gashin kansu, tunda ba su da ba kuɗin da yake nasu ne na federation baya shiga hannunsu. Yana hannun gwamnoni ne, sai abin da gwamnoni suka ba su.
Gwamnatin jiha.
Sannan tunda ba su zauna sun yi aikin ba, hanyoyin samun kuɗi na shiga ma nasu za ka ga sun tafi a banza, ba a amfani da su. To su kuma shugabannin na ƙananan hukumomi idan suka ce za su zauna su je ofis, na aiki za su yi?
Babu.
Babu aiki, sai pressure ta talaka su ta damun su, ba na kaza, ba na kaza.
al'umma,
To yayin da ka share su, kaga kaman ka ce babu gwamnati kenan a ƙananan hukumomi. To wannan shi ke sa duk irin waɗannan bandits ɗin nan da masu kidnapping yara a makarantu suka yawaita, musamman a jihohin arewacin Najeriya ɗin nan. Tunda babu gwamnati a ƙaramar hukuma. To sai su zo kawai su ma su zama gwamnatin kansu a ƙananan hukumomin. To kaga wannan tsari na inganta hanyoyin samun kuɗin shiga, to ya kamata ito har zuwa ƙananan hukumomi. Amma abin da za a yi na farko shine abin da yake nasu ne daga federation account ya je hannunsu. Su gwamnoni kuma su ci gaba da monitoring nasu, su sa ido a kansu, wajen cewa ba sa barna da kuɗin da aka ba su, domin su koma ƙananan hukumomin su yi aikin su.
In suka koma suna aikin su, to kaga za su iya samo bayanai na tsaro. Duk waɗanda suke wani ƙulle-ƙullen su je su kama mutane don a ba su kuɗin fansa, ko su je su kai hari su kashe mutane, ko su kwashe wa mutane amfanin gona a gonakinsu, za su samu bayanai sosai. Su kuma za su tattaro waɗannan bayanan su tura jiha, wanda jiha za ta kawo ɗauki, gwamnatin jiha za ta kawo ɗauki a wannan ƙananan hukumomin nasu. To kaga shi wannan tsari na haraji ya kamata a ce ya wajen aiwatar da shi an fuskanci wannan ƙalubalen gadan-gadan, wanda in aka magance ta, to zai magance mana matsalar tsaro, zai magance mana matsalar fatara da talauci a ƙananan hukumomi, yadda zai rage dandazon mutane da suke barin ƙauyuka suna zuwa birane, su zo su cunkushe biranen. Kaga biranen su ma sun shaƙu, sun kasa wani tasiri. To wannan yana cikin ƙalubalen da ya kamata a ce an fuskanta.
Misali, kan mu tuya mu manta da albasa, a farkon wannan ƙudurin doka da aka gabatar wa majalisa, an kai ruwa rana matuƙa, wani lamarin da ya kai ga har dole sai da aka yi wa wasu ƙudurorin garambawul kamar inda ka faɗa a farko. Masu kallon mu za su so ko da a taƙaice ne ka ɗan yi bita na irin sauye-sauyen da aka samu, ma'ana farko ga inda shi shugaban ƙasa ya turo dokar, daga baya kuma ga sauyin da aka samu wanda har ta kai ga dukkan ɓangarorin da a baya suka tada jijiyoyin wuya sun haƙura, wannan doka ta tabbata.
To kaga tanadin da ya fi tada hankalin mutane shine akan harajin cinikayya wanda ake cewa value added tax. Kafin wannan ƙudurorin su fito daga shi shugaba Tinubu, wannan harkar VAT ɗin idan aka tara kuɗin ana rabawa ne a ba da kaso 50 bisa ɗari ga jihohi, 15 gwamnatin tarayya, 35 ƙananan hukumomi. Saboda kaga kuɗaɗen wannan daga jihohi ake tattarowa da gudunmawar ƙananan hukumomi. Ita gwamnatin tarayya ita ce mai tattara kuɗin. Hukumar tattara kuɗin shiga ta tarayya, Federal Revenue Service, ita suke tattarawa. To za a raba bayan ita Federal Revenue Service ta cire commission ɗinta, ladan tattara kuɗin, suna ce mashi cost of collection. Na jin 4% ne ake ba su ko 3% za su cire wannan. Sannan abin da ya ragu kuma sai a rabawa wayannan gwamnatoci guda uku. To federal government kaso 15%, wannan nata ne ita kaɗai. Jihohi kaso 50%, ƙananan hukumomi 35%. To in an zo an ce to an ba ku kaso 50%, ya za ku raba? Jihohin nan 36 ne. In ka haɗa har Abuja 37. To sai a ce to shikenan, a wancan lokacin fa sai a ce to a ware kaso 40% a raba daidai wa daida. A ware kaso 30% a raba a bisa ga doron yawan jama'a. To ragowar kuma sai a ce a raba wajen 20%, a raba shi bisa ga doron inda Inda kuɗin ya fito.
kuɗin ya fito.
Kuma inda kuɗin ya fito, inda aka yi kayan ne. Tunda kaya ne ka siya ai. To a ina aka yi wannan kayan? To daga inda aka yi, in ka siya a kayan da aka yi a Lagos, kai ka siya a Kano, ka biya kuɗi aka caje ka VAT ɗin nan. To za a ɗauka kaman a Lagos ka siya, sanda a can aka yi kayan. To haka ake tafiya salin alin. Mutane dai wasu suna ƙorafi, na san tun ina kwamishina 2015 zuwa 17 sai da na yi ƙorafi a kai. Har chairman na Nigerian Governors Forum ya zo Kano wani lokaci, muka haɗu da shi, muka je, ni ne mai tarbansa, muka je hotel ɗin shi, na yi mishi bayani shi wannan fa cutan ku ake, ko kamar ba ku damu da abun ba. Ya duba, ya duba, ya ce lalle wannan ka ana cutar mu, lalle ai wani abu. Amma abin takaici har dai ni dai na bar gwamnatin ba su ɗau wani mataki ba. Gwamna ma na ma sau uku ina mishi bayani, har ma ya ce ma zai kai ni Governors Forum musu presentation, don sai da ne analysis a kai cewa wannan abun fa da ake ba daidai ba ne. Ya za a yi mu mu consumption kuma mu biya haraji na kuma harajin a ɗauka wai a Lagos muka yi ko a Abeokuta, Ogun State, ko a Rivers State.
To da haka sai in muka je VAT, aka zo rabon kuɗi na VAT ɗin nan. An muka je Federation Account ne, in aka zo rabon VAT, na ga inda ake tattala kuɗi ga Lagos da kuma ko wanda ake tura Ogun State da wannan Rivers State, su ne kan gaba. An na duba na Kano, sai ga bai fi mu samu kaso 1 ba bisa ɗari ko 1.5%. Duk consumption ɗin da muke yi, duk wannan bankin sa bankunan nan ga su duk suna nan a Kano. Amma duk wani transaction da ka yi akwai VAT a ciki. To VAT ɗin nan da aka caje ka, kai da kake customer na GTB Bank ko UBA a nan, to za a ɗauka a can ofis ɗin UBA na Lagos kai. To haka ma kayayyaki da ake kawowa wanda ake sa musu VAT, su Kuranto, su Milo da su wane da muke saya, duk akwai VAT. To VAT ɗin na sai a kai irin su Ogun, su ina ne inda ake yin su. To kaga da za a ce a bar shi yanda aka yi, inda aka yi consumption ɗin nan aka cire VAT ɗin. To a ce a nan jihar aka cira. To na tabbatar za a kai matsayin da Kano sai za su samu aƙalla 10% na kuɗin da ake rabarwa, wannan 20% ɗin. Kuma 20% ɗin za a ga ya kai irin wajen biliyan 15 ko there about duk wata. To duk wata akan wannan kaɗai sai ga Lagos ta tashi da wajen 7 billion. Wannan kuɗin da suna ana kiran shi derivation. To da aka zo wannan doka, tunda ba a yi wani magana ba ko, to za ka yi sai suke ganin kamar to ai jihohin arewa nan ma ba wani damuwa suke da wani abu ba, kawai a canja abun inda za a fito ƙarara domin Lagos su amfana. Kuma dama suna ta ƙorafin cewa duk wannan ma abin da fa ake ba su na derivation ɗin nan, bilis kawai suke ci.
Kamar taimaka mana ake.
Ya taimaka mu 'yan arewa ake, bilis suke ci. Sai aka ce to in wannan dokan ma a sa cewa kaso 60% na abin da ya kama na jiha ne, na jihohi ne ko na ƙananan kuma ya tafi a derivation.
Jihohin da kuɗin suka fito.
Jihohi inda aka yi aikin, inda aka yi wannan abin da aka biya harajin ciniki ɗin. To kaga wato yana kaga da 20% ne ake rabawa, Lagos ta samu wajen 60% na wannan 20% ɗin.
Yanzu ya koma
To sai aka mai da shi yanzu 60%. To shine fa da su gwamnonin suka tashi daga bacci da suke yi. Daga a to har 60% ma, a wannan derivation ya zama 60%, raguwar equality da population ya ɗauki kawai 40%. Ai su ba su yadda ba. Suka kawo aka yi ta hayaniya a kai, sarakunan gargajiyarsu ma duk suka fito suka ce su ma ba su yarda da wannan ba, kamar ana so ne kawai a matse jihohin arewa, su ne masu consumption, amma kuma harajin da suka biya na consumption ya tafi wasu jihohin. To kaga wannan an yi cece kuce sosai a kai. To daga ƙarshe dai aka zo aka yi gyara. Sai aka zo aka ce a'a, to ai a bar shi wannan derivation ɗin kada ya wuce 30%. To shi ma ɗin kuma ya zama na an yi shi ne on the basis of consumption. Wato inda aka yi biya harajin a nan za a ba da, ba wai inda aka yi kayan ba. Shikenan. To da aka yi wannan sai kuma duk aka kuma dama gwamnoni suka fara. Suna tattaunawa da shugaban ƙasa, to ga fa irin damuwar da wasu jihohin suke da ita. Sun nemi ma ya janye dokar gaba ɗayanta. A zo a sake tattauna ta kafin ya ce ba zai janye ba. Ya dai a je a tattauna a public hearing. To da bai yi wannan ɗin ba, su kuma suka yi meeting suka ce to ba za su yi gyara akan abubuwan da suka fi damun mutane. Wannan issue na VAT ɗin nan. To ga yanda za a yi. In aka yi wannan ana gani za a samu maslaha. To da aka yi sai shi ma ya yarda, su ma suka yarda. Sai abin ya ɗan ya zo da sauƙi. Sai aka zo maganar su wannan harajin gado. To shi kuma sai aka ce to ai wannan harajin gado dama bai dace ba. Tun lokacin soja an yi wannan, an yi cacar baki, daga baya kuma gwamnatin soja da ta sa dokan, sai wata gwamnatin sojan kuma ta zo ta share. A taƙaice dai gwamnatin Obasanjo 1979 Ita ce ta sa wannan dokan gab da zai bar mulki ya koma hannun farar hula. A 1979 ne ko? To wajen 78, 79 ya sa wannan dokar cewa ai ƙasashe da yawa da suka ci gaba, in mutum ya rasu, dukiyan da ya bari ana cire wani abu a biya gwamnati. Saboda ai gwamnati ce ta ba shi dama ya tara wannan dukiyan. To kafin magada, 'ya'ya da waye mata su zo, to gwamnati a bata. Kuma za ka ga abin da gwamnati za ta ɗauka zai wajen kaso 40%.
Babbar magana.
Eh, ko 60 ma bisa ɗari. In ta cire nata, To shi kenan, abin da ya ragu ko kuma magada sai ku zo a raba muku.
Magada su tashi da 40.
To malamai suka yi ta ƙalubalantar wannan cewa ya saɓa wa koyarwar addinin Musulunci. Su ma Kiristoci suka ce ya saɓa wa koyarwar addinin su. Amma shi dai ya jajirce a kan
Sai an aiwatar.
Ya har sai an aiwatar da haka. To ana haka haka kuma sai aka yi zaɓe. Amma su gwamnatin farar hula ba su baiwa wani abu muhimmanci ba na Shagari kenan. Har aka zo gwamnatin Buhari da na abin nan Babangida, har ya zo kan abin nan Abacha. To Abacha shi ya fito ɓalo-ɓalo ya ce wannan doka ma ya soke ta. Ya ce ba ta ma da wani amfani. Tunda dama su wayancan gwamnatocin ba su ba ta muhimmanci ba. Tun daga kan Shagari har zuwa kan Babangida, har zuwa wane ne, Shonekan ɗin nan. To shi da ya zo sai ce ya soke ma dokar gaba ɗaya, bai gama amfanin ta ba. To kuma unfortunately sai aka zo aka sa ta a cikin wannan harajin ta bayan gida. Da aka shigo da abun wanda muke cewa through the back door. To shi ne da aka yi ɗan wannan cece kuce. Daga ƙarshe su 'yan majalisa sai suka ga abin da ya fi dacewa a nuna cewa duk abin da mamaci ya bari, to ko da za a biya wani haraji, zai zama ba banda abin da ya shafi asset ɗinsa.
Kadara.
Eh, kadararsa. Banda kadararsa. Abin family da abin nan income ne, except asset of the family. To kaga wato idan ya bar dukiya ai asset ne. Kuɗi, gidaje, motoci, duk wayannan asset ne. An ce except the asset left behind by the deceased. To wannan ɗan sharaɗin da suka ƙara sai ta zama ta warware al'amuran gaba ɗaya. Shikenan sai aka haƙura, aka ce a ci a ƙyale dokan ta tafi a haka. To wayannan suna daga cikin abubuwan, suna da yawa dai da aka yi ta cece kuce a kai.
Masu kallon mu, yadda ta kasance kenan a yau Larabar 26 ga watan Nuwamba shekarar 2025, wanda muka ci gaba da kawo muku tattaunawar da muka yi da Farfesa Kabiru Isa Ɗandago a karo na biyu kenan dangane da abin da ya shafi dokar haraji da za ta fara aiki a 1 ga watan Janairun shekarar 2026 da muke tunkara. Wanda a wannan mako kun ji mu da shi dangane da abin da ya shafi ƙarin hasken da ya mana na nasarori da ƙalubalen da dokar za ta haifar, har ma da matsayar da aka cimma dangane da cacar bakin da aka dinga yi a lokacin da waccan doka ta ɓulla. Kuma masu kallon mu, ku biyo mu a rana ita yau ɗin, wato ranar Laraba mai zuwa, domin ku ga ci gaban wannan tattaunawa, domin kuwa a waccan rana mai zuwa zai fara ɗaukan waɗannan dokoki guda huɗu, inda zai mana taza da tsifa, domin kuwa zai ɗauki kowace ɗaya ne ya mana dogon sharhi domin al'umma su ƙara fahimtar wannan doka ta yadda zai zama ta amfani al'ummar tarayyar Najeriya.